Barkanku 'yan uwa, barkanmu da saduwa a wanga lokaci na mai albarka. Ina ma kowa fatan alheri. To, kun ji abin da ke faruwa a 'yan kwanakin ga. Akwai labarin da ƙasar Azerbaijan ta zo jamhuriyar Nijar cikin wanga sati da ƙasar Amurka, bayan ƙasar Amurka sun tawagar Amurka ta zaka Nijar, suka ce za su bai wa ƙasar Nijar motocin sulke kimanin su an ce guda ɗaya tana kai miliyan 600 na euro. Kimanin da aka canza su sefa suna kai wajen miliyar ko 100 da wani abu. Nijar ta ce ba ta so, ba ta buƙata, domin ta ga abin da ya faru ga Mali da ta amshi motocin sulken nan. Ta ga abin da ya faru gare ta, duk in Mali ta tafi ta yaƙi ba ta samun nasara. Mene ne dalili, mene ne musabbabin haka nan? Domin motoci su waɗanga motoci suna da suna GPS, ake ce mai GPS. Ko ga waya akwai shi wani GPS wanda duk inda kake ana iya bibiyar ka. Duk inda kake a faɗin duniya, in dai aka ɗora ma GPS ɗin ga, ana iya bibiyar ka. Sai Nijar ta ga ta fahimci dai ba kyauta Allah da Annabi ce aka mata ba, ta ce ba ta so. To wanga soja gaskiya ya kamata mu yaba musu, ya kamata mu musu addu'a. Wallahi wa'inga kawai dan dai ƙasar mu ta ci gaba ne suka to saman mulkin ga, ba wani abu ne ba. Da ƙadda muke gani tun da abubuwa da yawa face mu suna mana abun da dai ƙasar mu za ta ci gaba. Ga waɗansu su ce wai an kawo musu taimako na motoci masu sulke ba su amsa ba. Gar waɗansu su ce haka nan. Sojawan mu ba jahilai ne ba. Sojawan mu ba jahilai ne ba. Zan ƙara sa muku ƙarashin bayani da
Mune muku fatan alheri kuma muna fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Ba da bayan haka kwana biyu kun ji mu shuru. To saboda ba mu samu abin da za mu yi magana a kansa ne ba muka yi shiru. Duk lokacin da akwai wani abu da za mu yi magana a kansa sai mun yi. Wannan gwamnati ta mulkin soja, na yarda kore da ta yi ma tarayya ta zo ta yi gyara, don a mulkin tarayya an yi ɓanna. To Ubangiji Allah ya sa wannan gyaran za mu ci unhwaninsa. Wa'annan sozawan da su da ministocinsu da ke jagorancin karagar mulkin ƙasarmu, Allah shi musu albarka. Abin da ya sa ni ce haka, tun da aka kawo tarihin Nijar ba a taɓa samun wata ƙasa, ko in ce ba a taɓa samun wani gwamnati a Nijar wanda Amerika ta ba shi kyauta ya ce a'a, ba na buƙatar kyauta, ni na hita daga ɗanbara, sai wannan gwamnati ta mulkin soja. Amerika ta ba Nijar motoci blindé-blindé waɗanda a nasu faɗa motocin ba sa halbuwa, a je a yaƙi 'yan ta'adda da waɗannan motocin. Sai gwamnatin mulkin soja ta ce ma Amerika, a'a, na gode, Allah shi albarka, amma ni kam ba na buƙatar kayan yaƙi a yanzu. Ai haƙuri, Allah ya taimake ku, mun gode, sannu da kulawa. Ashe soje, an ce soja bai da ilimi, to mu sojan mu a Nijar wallahi yana da ilimi. Abin da ya sa ni faɗi haka shine cewa soja ya gano motoci ne masu GPRS. Wa'annan motocin duk inda motar ta shiga, Amerika tana ganin inda motocin ke shiga. Za a faɗa ma 'yan ta'adda suna waje kaza, sun ka waje kaza, sun ka kilo 2 da ku, sun ka metar 100 da ku, sun ka metar 5 da ku, yanzu ku ɗauki bindiga ko mai ƙarfin harbin metar 10 ko halbe su. Sai ka ji an ce an kashe muna soja kaza. Ya aka yi? Soja bai gani ba, ɗan ta'adda ya gani. An ba ɗan ta'adda code ɗin GPRS ɗin. Kenan ɗan ta'addan zai iya gano exactly inda motar take kuma sai bugunta, saboda yana da makamin bugunta. To amma da yake gwamnatinmu ba gwamnatin bara ce ba, Ba irin gwamnatin Tinubu ce ba, ba irin gwamnatin Talon ce ba, ba irin gwamnatin Diomaye Faye ne ba na Senegal, ba kuma irin gwamnatin Alassane Ouattara ce ba. Gwamnati ce wadda ke son talakawa, talakawa suke son ta. Sai suka ce ba ma buƙata. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Don haka ni a nawa ra'ayi, matsayina na ɗan ƙasar Nijar, wallahi na jinjina mu 'yan sozawa, na jinjina musu, na jinjina musu dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari. Saboda na san lalle sojan nan yana da kyaukyawan niyya a cikin tahiyarsa. Domin in ba wannan ba, ba mu taɓa samun a karon farko da shugabanninmu za su ce ba sa buƙatar kayan Amerika. Wannan shine na farko. Don haka Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Mai buƙatar tura wannan message nau, na yarda na amince a tura shi inda duk aka ga dama. Dama mulkin da ya huce, mulkin da ya huce, duk wani ɗan siyasa da sun kasan zai tabbatar da adalci sai da sun kawar da shi. Duk wani ɗan siyasa da ya yi yunƙurin kawo su bisa gaskiya sai da suka kawar da shi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Je vous attends à la porte. À la sortie de la maison, on vous attend là-bas. Allah ya ka bayinsa na gari ya aje musu waɗanda su ba za a iya kawar da su ba, sai dai su su kawar da kai. Dama an ce makashin maza, maza kashi ne. To daga ƙarshe namiji, mazaje masu jin ciwon ƙasa, masu kishin ƙasar tamu sun zo sun kawar da waɗannan azzaluman. Don haka muna godiya, muna godiya kuma mun gode ma Allah, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma da ka ba mu waɗannan shugabanni, mun yi godiya saboda muna buƙatar ka ƙara muna bayan su, ka ba mu wasu shugabanni kuma na gari kamar irin waɗannan waɗanda ke son mu muna son su. Allah ya taimake ku. Na bar ku, naku ne Muhammadu Disi lamba 10 daga nan sai Eji Vincent.
To kamar yadda ɗan uwa ya muku bayani, 'yan uwa, kamar yadda ya muku bayani ya fito ya ƙara buɗa muku abin da kyau. Wallahi Turawa Allah ƙara raba mu da su, Allah ƙara raba mu da su, Allah ƙara raba mu da su. Kuna tare da tashar taku mai farin jini Ƙasar Mu TV. Idan har wannan shine sabon shigo cikin tashar tamu, sai ka sa mana alamar like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mu sake. Tashar tamu muna wallafa labarai akai-akai da ma sauran labaran duniya da duk abin da ya danganci ƙasashenmu na Afirka.